Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala Allah kama wannan rana ta Laraba 12 ga watan Shawwal, hijiran shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam 1439, wanda ya daidai da 27 ga watan 6 2018, wanda za mu saurari ci gaban tsaraban goron sallah wanda shi yake ba mu bayanai a hadarin shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cikin fassarar littafin nan mai suna Al-Anwar wa Misbahu Surur wal Afkar, a inda yake wannan shine kaset na uku wanda za mu saurari karatu daga cikin Alkur'ani mai girma daga Alaramma Malam Adamu Katubu na gidan Shoma da Usman mai Tantabarai, wanda za mu saurari waɗannan gulagulan bayanai daga Fadilatu Shekul Islam wa Sa'adatul Anam Maulana Sheikh Usman bin Sheikh Idris radiyallahu ta'ala anhuma kusfa zare city. Akarmakumullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
أعوذ بالله العظيم، أعوذ بالله العظيم، أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه وأهل بيته حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Kamar yadda aka sani, insha Allah yanzu za mu ci gaba da karatun da muka ɗora ga karatun da muke kai. Za mu ci gaba da ganin muka ɗora, za mu ɗora da ganin muka tsaya Allah yadda. Je mun tsaya wajen bayanin Sayyidina Shaibatul Hamdi, Shaibatul Hamdi, Shaibatul Hamdi, wato Abdul Muttalibi radiyallahu anhu wa ardahu annabi amin. Mun tsaya inda ya zamanto shine yanzu jagora a ƙasar Makka gaba ɗaya, shine ya gaji baban shi Sayyidina Hashim, shi yake ciyar da alhazai tun daga ƙasar Makka, da izan alhazai sun je Mina, Da izan alhaji sun je filin Arfat dan sun zo Muzdalifa a wannan kwanakin hajjin, to yanzu shi ke ciyar da mutane, ya gaji baban shi sai da na Hashim. Shi ya dora da wannan ne yanzu alhaza sun je makan suke nan ake ba da sabil. Sabil din nasalin wanda ya fara kago shi, ya fara kirkiro shi, ya fara ba da wannan hidima nashi, shine sai na Hashim mahaifin Shaibat Alhamdi, wato Abdul Muttalib. Yanzu ɗan ya riga ya ɗora, ya zama shine jagora gaba ɗaya, an sallama mishi, an ba shi dukkan kayan tarihi na hannun baban shi, wanda shi ma gada daga hannun baban shi. Haka Annabi Adam alayhi salam, wato an ba shi zoben Annabi Nuhu alayhi salam da kwari da baka na Annabi Ismail alayhi salam da rigan Annabi Ibrahim alayhi salam da zoben Annabi Nuhu alayhi salam da sauran kayakin annabta ɗin duka na tarihi da an ba shi a hannun shi. Ya zamanto bawan Allah mai farin jini, mai ƙabuli, mai kwarjini a cikin mutane, Shaibatul Hamdi Abdulmuttalibi radiyallahu anhu. Har ya zamanto izan wani ciwo ya samu ɗaya daga cikin Larabawan Makka, sai a ɗauko mutum a kawo shi wajen Shaibatul Hamdi. Idan ya sani shaka dafa kan shi ya addu'a, sai Allah ba shi lafiya. Ya zamo duk abin da ke damuwa mutane, in na rashin lafiya ne aka zo gun shi sai a waraka, in kuma matsala ne ana sai addu'a Allah ya ba da abin ko Allah ya kawar da abin, in yi addu'a sai Allah ya biya buƙata. Shaibatul Hamdi a shafi na 33 na wannan littafi mai albarka mai suna Al'anwar wa Misbah Sururi wal Afkar, za ga wannan bayanin daga inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Za ga sa qala al-Bakari lamma qadima shaybatun ila Makkata kanat Quraishin tatabarraku bihi idza asabatuhum musibatun wa tashfi bihi idza nazalat bihim afatun wa yantasiruna bihi idza dahamahum aduwwun min al-a'da'i aw nazala bihim qahadun aw gala'un yatuna bi shaybatil hamdi wa yatawassaluna bi nuri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam allazi fi sulbihi fa yakashifu Allah ta'ala anhum jami'a tilkal afati wal ahati bi barakati sayyidis sadati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Shine na fasara muku da Hausa ko? Yace amma wa adam mu'jizatin zaharat min mu'jizatihi ma hasala li sahibil fili wa huwa Abrahata bin Sibahi wa kana malakul Yaman wa darafuha wa qila malakul Habashati. Yace mafi girman mu'jizan da ya bayyana da abin mamakin da ya bayyana a zamanin halifancin Shaibatul Hamdi Sayyidina Abdul Muttalib radiyallahu anhu shine abin da ya faru na sarkin Habasha. Kisan nan wanda dama a tarihi an sani tun zamanin Annabi Adam alaihi salam, Allah ya turo mala'iku sun gina ɗakin Kaaba, an ake zuwa aikin hajji. Hatta Annabi Adam alaihi salam nan yi aikin hajji shi na shekara 40. Daga ba ka duba ka ɗauke ta, Allah ya umarci a wannan annabi ko Annabi Ibrahim alaihi salam ya gina ta shi da shi Annabi Isma'il. Nan Allah ga dama ya tsara da aikin hajji da umra gaba ɗaya. To su kuma Yahudawa saboda neman tsiya, wai sai suka gina wata ɗakin Ka'aban a ƙasan Yaman. A ƙasan Yaman suka ce daga yanzu can za a riƙa yin aikin hajji. Abraha ana cewa sarkin Habasha, to shi waziri ne na sarkin Habasha. Shi Abraha shi ne shugaban ƙasa a ƙasan Yaman, shi ya wannan ginin gaba ɗaya.
Shi sarkin Habasha, shugaban ƙasa a lokacin daular duniya tana hannun ƙasan Habasha ne. Shugaban ƙasan ta shi ne ake cewa Ashamatu, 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 Ashamatu. To shi Abrahan shi ne ya ɗauki nauyin gina wancan ɗakin Ka'aba ƙasan Yaman a garin Sana'a, wanda nan ne headquarter ƙasan Yaman gaba ɗaya, kamar mu da Abuja. Ya gina wannan ɗakin Ka'aba, sai ya aika ma shugaban ƙasa na duniya gaba ɗaya lokacin, wanda shine daula take hannun shi, Ashama, shine sarkin Habasha. Sai ya ce yanzu na gina wata ɗaki, na ƙawace ta da dinarai da yaƙutu da lu'ulu'u da zabar da murjani. Ina so yanzu a daina zuwa garin Qurayshawa ana aikin hajji da umra. Ana son yanzu ina so aikin hajji da umra ya dawo ƙarshen mulkin ka. Na gina ɗaki mai alfarma a nan ƙasa na ƙasan Habasha. Ashama ya ji daɗi, ya farin ciki da wannan labari. Da ya murna da wannan labari, sai sa ranar da zai zo a ƙaddamar da wannan ɗaki nasu mai suna ɗakin Ka'aba, a riƙa ɗawafi da komai da komai a cikinta. An sa rana, su kuma wasu ‘yan kasuwa na Makka sun je Yaman kasuwanci. A cikinsu mutum biyu sai suka shiga cikin wannan masallacin rigirigi. Kashi ya kama su, su baƙi ne ba da za su je ba, sai suka shiga ciki suka yi kashi. To sun yi kashi sun fito, sai kuma suka zo bayan ginin, wato bayan ɗakin kaban nasu na ƙarya, suka tara ciyayi, sai suka hura wuta suna jin ɗumi a matsayinsa na baƙi. To sun ji ɗumi sun tashi, sai suka manta ba su kashe wutan ba. Ashe tafiyan suke da wuya, iska ya rura wutan, har ya sa wuta ya tashi gadan-gadan, ya faɗa wannan ɗakin, ya ƙona ɗakin da abin da ke ciki gaba ɗaya. Dan ƙari gaba ɗaya ɗakin ta ƙone. To sai gari ya waye, aka tambaya su suka yi wani aiki, aka ce lalle akwai wasu Laraba guda biyu Ƙuraishawa, lalle ana jin su ne suka yi wannan aikin. Labari ya kai ma Ashama sarkin Habasha, wanda a lokacin ne kamar shine sarki babba kenan, babban sarki, wanda kamar kace misali, kamar kace za a Amerika, kace shugaban ƙasar Amerika, kasan yanzu kusan shine kambun ke hannun shi ke juya ta. A lokacin dole suna hannun Ashama ne sarkin Habasha. Da ji labari, shi kuma zai ce to shi kuma ya ratsi da girman guma kansu, tun da aka zo aka ɓata musu wajen bauta, shi ma sai ya zo Makka ya kashe mazansu da matansu, yara da manya, ba wanda zai bari, duk wanda cika shi ko sai ya kashe shi. Sai ya rugurgura ɗakin Ka'aba, sai ya kwashe ƙuran Ka'aba da ƙofofinta da ƙyamaren da indararan da sauran ƙuraƙusan bulan-bulan da duwatsun da aka ɗakin Ka'aba, sai ya kwashe gaba ɗaya ya je zuba cikin tekun Bahar Maliya. Sai yake je ya watsa ƙuran gaba ɗaya. Ya ce kuma tun daga Habasha idan ya taso, a shi tun daga Yaman idan ya taso, duk ƙasan da take gaban shi tsakanin ƙasashe da birane da ƙauyaku, su ma zai fara ta kansu. Duk wanda zai goyi bayan shi ya taya shi zuwa wannan aiki na rushe Ka'aba, to ya zo su je. Wanda duk bai da ba, shi ma zai haɗa da su ya kashe su gaba ɗaya. Su ma ta shafe su dan ɗari. Da shi ne fa Ashama sai ya gaya Abraha sarkin Habasha ya tashi daga nan Habasha ya jagoranci mutane mayaƙa guda 50,000, kuma ya samu giwaye, a nemo giwaye ko ina su giwaye guda 400 ya gaba. Shi kuma zai turo nashi jagoran, sunan shi Sa'idu bin Mas'abin daga Yaman, shi kuma shine zai turo shi da sojoji mutane miliyan 1, sojoji miliyan 1 da su zai zo.
Abraha aka ce shi ya wuce, sarkin Yaman shine suke sarkin Habasha. Shi kamar shine mataimaki shi a cikin ƙasashen duniya, to ya fi ji da wannan, shi ya zama kamar wazirin shi. Ina suke ta shine sarkin, saboda shine ya zo filin yaƙi. Shi a sama yana can gida Yaman. Nan a Habasha ya turo, ana ce shi Najashi, sunan sarauta kenan, amma Abraha sunan shi. To sannan a can kuma Yaman, inda nan ne daula babba take a wajensu gaba ɗaya, wanda shugaban ƙasa yake a sama, shi kuma a nan ya turo Sa'id bin Mus'ab da fataliyan sojoji guda miliyan 1. Guda miliyan 1 haka ya turo su, aka kamo hanya. Tunda shi wannan yana Habasha ne, to zai riga su zuwa Makka. Yace kun zo ku jira kamun jama'an Yaman su zo. Ya kamo hanya, shi ya zo ya sauka a wajen garin Makka. Shi kuma wannan shi kuma fitale shi na Sa'idu bin Mus'ab, wanda shine yake tsaye, shine jagoran tafiyan gaba ɗaya, wanda shine tsaya a baya, duk wani ayari kaga sun wuce. Amma jagoran mayaƙan ta gaba kuma shine Aswadu. Aswadu na gaba, shi wannan Sa'idu bin Mus'ab yana baya. Kaman wannan na bayan shine jagora kenan, shugaba su kuma wazirin shi kenan a wajen yaƙi. Haka aka kamo hanya suka zo za su ta ƙasan Yaman, aka cimma wata ƙauye garin sarki Zuna Farin. Zuna Farin shi ma ne kaman bai goyi baya ba. Shawa kawai dan mutum biyu sun banna, a zo a ce za a jinsu da wannan fatali, a ce gaba ɗayan ƙasan sai an kashe su. Zuna Farin da ya kawo wannan adawa, Sa'id bin Mus'ab jagoran tafiya da Aswadu suka ce a faɗa mishi gaba ɗaya, aka yi rugurgu da ƙasan nashi gaba ɗaya, za a kashe shi. Yace ku dakata, ku ƙyale ni, tunda ni shugaba ne, ina da basira irin nawa, nan gaba zan amfani a gare ku, zan amfani. Aka kama hanya ana tafiya, aka ce aka je wani gari, shi kuma shugaban ƙasan garin shine Nufailu. Nufailu shi ma ya nemi ya ja daga, aka murƙushe jama'a shi gaba ɗaya, aka kashe na kashewa, aka yanka na yankawa, aka ɗauran ɗaurewa, sun zama bayi. Shi ma za a kashe shi, ce ku dakata, ku ƙyale ni, ina da rana zan muku amfani, domin duk wanda mai mulki ne akwai basiran da yake da shi na musamman. Aka ce to mun ji. Aka kama hanya, ana tafiya, ana tafiya, a taƙaice su ma har suka zo wajen garin Makka, suka haɗu da shi wannan Abraha ya riga zo shi kuma da giwaye guda 400. Babban giwan jagoran su shine sunan shi Muhammadu. Wa aikin giwan ita kawai ta fara zuwa ta rushe ɗakin Ka'aba tukuna, in ta yi rugurgu da shi haka su je ku samu dukkan gidajen Makka, su duka rushe gidajen kawai gaba ɗaya, a kashe mutanen, a kashe mazan, a kashe matan, a kashe yaran, a kashe manyan, tsofaffi, gwaraza, kowa a kashe shi kawai. Da haka suka zo. Da suka zo bayan gari, shi Abraha sai ce to yanzu ya za a yi? Ai bai kamata a faɗa masa ba tukuna, a fara zuwa a gaya ma jagoran ƙasar Makan don ya san an zo. Za su tarbe mu da yaƙi ne koko za su ba mu waje ne kawai mu zo mu aikinmu da muka shirya za mu yi? In za su shirya yaƙi ne su shirya, mu ga mu riga mun zo. In kuma ba su taron mu ba, to kowa ya san da zai je buya ya ba mu waje. Su zo su aikin su gurin su shiga Ka'aba da gidajen mutane su gaba. Abraha zai ce to yanzu a je a gaya ma shugaban wannan gari, wanda a lokacin shine Sayyidina Shaibatul Hamdi, wato Abdul Muttalibi radiyallahu anhu. Sai ya ce amma kuma ka fara zuwa min da wani alama da zan gane ka je ƙasar Makka din. Ka fara zuwa min da wani alama wanda zai sa an gane ka je Makka. Da je gaya ma zai na Shaibatul Hamdi radiyallahu anhu, Abdul Muttalibi, sai ya ce to na ji lalle inda ku zo da shirin wannan yaƙi naku, Jama'an Makka, mu mu shirya ba, kuma mu Allah ya hana mu mu yaƙi a wannan gari mai alfarma ƙasar Makka. Allah ya haramta yaƙi a wannan ƙasar, mu ba za mu yaƙi da ku ba. Da talanu wani shine sai na Abdul Muttalib yake cewa mu ba za mu yaƙi da ku ba, saboda Allah ya haramta yin yaƙi a wannan ƙasa mai alfarma ƙasar Makka. Tun da ku kun ce za ku yi, shikenan mu za mu fita mu ba ku waje, ku zo ku abin da za ku iya, in zai yiwu in za ku iya. Aswadu ɗan saƙo da shi da Hanaɗa suka koma, da za su koma sai suka ga raƙuman sai na Shaftan da anhu ina da raƙuma guda 400 wanda ya aji suna kiyo saboda zan aikin hajji ya zo ya hidima da su ga alhazai na wannan shekara. Shikenan da suka wannan raƙuma ko sai suka kwashe, wai shine alama da su gaya ma Abraha cewa sun shigo Makka. Su kwashe raƙuma suka gaba da shi, suka je can wajen shi suka ba shi raƙuma, kuma suka yi shiga suka yi da Abdul Muttalibi. Ya ce shikenan aikin ku ya kyau, kuma ina mai ƙara rantse muku da girman gumakan da muke bauta musu, in duk duniyan nan za su haɗu zo su bani haƙuri akan kada in rushe ɗakin Ka'aba nan, ba zan haƙuri ba, ba zan haƙura ba, sai na rushe ta. Ana haka labari sai san sai na Abdul Muttalib da anhu cewa an kwashe raƙuman shi, sai ya tashi ya je gida ya gaya sauran matan shi da ‘'ya'yan shi, ya ce shi fa zai je wajen wannan sarkin Abraha domin ya karɓi wannan raƙuma, don shi ba raƙuman ba nashi ba ne, ya niyyar ne zai ba Allah gaba ɗaya, ba ƙwara ɗaya nashi. Suka ce yanzu ka ce za ka je wajen shi, shi da yake so ya zo har garinmu ya karkashe mu, ka ce kuma kai za ka je wajen shi kai kaɗai? Ya ce ni zan je ba kuma insha Allah. Wannan haske da ke goshina sanadiyyar shi Allah zai kiyaye ni, ba zai ba Abraha sa'a da nasara a kaina ba. Haske nake goshi shi shine hasken shugaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Haka nan ya ɗauko rigan nan na Annabi Ibrahim alaihi salam, falmaran nan da aka ba Annabi Yusuf alaihi salam ya sata. Ya ɗauko kwari da baka na Annabi Yusuf alaihi salam ya sa takalma Annabi Nuhu alaihi salam, rigi-rigi. Ya kama hanya sai wajen tawagan Abraha. Da ya je sai samu Aswadu, tunda shi ne ya saba da shi, tunda shi aka turo shi. Ya samu Aswadu. Aswadu ya ce ka biyo mu ne kai sulhu? Ya ce ai ba na zo don sulhu ba ne, na zo ne don in samu dama in magana da sarki a bani raƙuma na don kwashe mu. Sai Aswadu ya ce kai dai baka da mutunci, a biyo ka har garinka ana so a yaƙi ka a kashe ka, kawai da an kwashe ma raƙuma ka zo kana wani magana kana sai baka raƙuman ka, me ya raƙuma? Kai da za a rushe ɗakin da ake da kuke bauta ma, a kashe ƴan uwanku iyayi da ƙanni, iyaye da kakanni, duk maza da mata, yara da manya da jikoki da a kashe su, kana wani kan raƙuma. Ya ce ai wannan ɗaki mai shi na nan, shi zai kiyaye ɗakin shi. Wannan dabbobi kuwa Allah sanya rayuwarsu a hannuna ne, ni aka sa ko wakili wajen ciyar da su da shayar da su, kuma ni ɗin nan ma ba nawa ba ne bisa haƙiƙa, na aje su ne don in hidima da su ga alhazai na shekara mai zuwa. A so da kai dai baka da mutunci. Sai na shi wata da ya jawo shi don ɗalibi ya samu Asadu ya yanke shi da mari. A so da ce ni za ka mara? Ita an mare kaɗin.
Ya kake ni kike ga wannan maganin banza? Ni za ka ga wannan magana? A so da ya taso, Abdul ya kama shi, daga shi sama, ya nuna ma Allah tukuna, ya damfara shi a ƙasa. Ya shiga dukan shi, ya shiga dukan shi, yana tattaka shi. Hanada wanda shine abokin tafiyar nashi sai ya zaga da gudu ya je gaya ma Abraha gaba ɗaya. Shugaban nasu ga na fa bana ina mai banna fa, yana mana taurin kai. Kaga abin da ka ko ga abin da muke ma a so kuwa ya bubbuge shi fa, mishi kaza, mishi kaza, mishi kaza. Sai Abraha ce to ƙyale shi, lokacin na ce ya zo din, ya zo din ya gaya mun. Amma idan kun ga ya zo jiran fara magana da shi, kuna ganin na ce ya zo, kami ƙarho na kawai ku sake mishi giwaye guda 50 zan je su tattake shi kawai su kashe shi kamun ya zo wajena. Hanada ya je ya samu Abdul Ɗalib da Zalanu suna ka faɗa da Aswadu, ya ce to ranka daɗe mai gida ce aje. Ya ce aka je ka mishi wannan bayanin. Ya ce to shikenan, ya kama hanya yana tafiya, yana tafiya, yana zuwa saiti inda giwayen suke. Take sarki ya ishara Abraha, su kuma suka cina shi giwaye misali, ishi ishi, ku bi shi, ku kama shi. Giwaye suka zo da gudu da gudu, suna kuka, suna kuka, suna haniniya, suna komaji. Da ya waigo haka ya kalle su, suka hango hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wanda ke goshe shi suna hangowa ko suka faɗi ƙasa gaba ɗaya, suka kwanta suna kaɗa mishi bindi haka, suna kaɗa mishi bindi, suna barka da zuwa, barka da zuwa ya kakan Annabi Muhammadu, barka da zuwa ya jadda Rasulullah, marhaban bika ya jadda Rasulullah, marhaban fa ahlan wa sahlan bi jadda Rasulullah. Suna kaɗa bindi gaba ɗaya, kuma kallo sai dawo kan sai na Abdul Muttalib. So da yanda aka so su yi mishi, Allah kuma bai so ba. Dole da ya nan suka ƙyale shi, ya kama hanya zuwa wajen Abraha. Yana zuwa Abraha ya miƙe, da duk makaraban wajen gaba ɗaya suka miƙe. Sai da ya zauna sannan su ma suka zauna. Abraha sai ce ya kai wannan bawan Allah, kai wannan babban mutum mai kwarjini haka, kai ko daga ina kake, wane ne kai? Yace ai ni ne Abdul Muttalib, ni ne Shaibat Alhamdi dan Hashim, Hashim dan Abdul Munafi. Yace to me yake tafa da kai? Ce na zo ne akan maganan raƙuma na guda 400 da a kwashe, nake so a bani koma da su. Sai ce to ai kuma da ka bani tsoro, ka firgita ni, na razan da kai, na firgita da kai, da daga martabanka da kwarjininka da kamalanka da jarumtakanka, ne zaton za ka roƙe ni ne in janye daga wannan yaƙin in koma gidana, da ka roƙe da ne maka haka. Amma sai gashi ku kana cewa in baka raƙumanka. Me a raƙuma? Kai da shi ɗakin da kuke bauta ma, a kashe muku dangi gaba ɗaya. Yace na yadda dai ni dai wannan raƙuma suna la sanya kiwon sa hannuna, mai ɗaki kuma shi zai kiyaye ɗakin shi. In za ka je ka je ƙarata da shi. Da ya ja ka sai gaban shi ya faɗi. Tun da ya hango giwa na sun sallama mishi, ko sai jikin shi kawai ya sanyi kawai, ya san da magana, ya san ba zai nasara a wannan yaƙin ba. Gaban shi bai faɗi, zuciyar shi ya sanyi. Sai ce to guje ku bashi raƙuman shi ya koma. Da aka bashi sai kira Aswadu da Hanada, ya ce duk yanda aka yi wannan mutumi tare da shi akwai haske annabi ƙarshen zamani. Duk yanda aka yi wannan mutumin tare da shi akwai haske annabi ƙarshen zamani. Faɗa da su ba zai kyau ba, faɗa da su ba za a yi riba ba. Aswadu da Hanada sai ce gaskiya Aswadu shi gaskiya na goyi bayan haka, amma can shi bai kamata mu zo da wannan shiri da ƙarfi haka kuma mu nuna kare mu a sawaƙi haka ba. Ka ƙara tura mu wajen shi sai mu lallashe shi, mu ce to in ya kamata ya zo ya nemi sulhu, ya ce yana neman sarki ya haƙuri ya koma kai wannan yaƙi. Eh, wai suka ce suna da tsoron Suna so ne shi da kanshi Shamsul Hamdi ya zo ya nemi alfarman, shi ya nuna shi ne ya tsorata. Sai su ce sun yadda. Suka zo suka samu sai na Abdul Talib da anhu, suka ce ga abin da sarki ya zo ce mu gaya maka, ya ce yana gaishe ka, ai wannan zuwan da kai da ya ganka, ai ƙaunanka ya shiga cikin zuciyar shi, ya ga kai mutumin kirki ne, ya kai ba Allah ne, kuma rayuwanka za ta yi kyau da wannan zamani, bai kamata a ce za a zo a ci mutuncinka, a ci mutuncin mutanen ƙasanka ba. Ya kamata ka je wajen shi, ka lallashe shi, ka ba shi haƙuri don ya janye daga wannan yaƙi, ka ceci mutanen ƙasanka gaba ɗaya, ka ceci jama'an gidanka gaba ɗaya, ka ceci rayuwanka kai ma kanka. Sun ɗauka zai farin ciki ya ji daɗi. Sai na shi Abdul Anhu Abdul Dalibi sai ce ai ni na riga na gama na wani ai tun da hannu wajen shi muka gaba da gaba, na ce raƙuma na nake so, ya kuma bani shi kuma ni yanzu na riga na gaya ma dukkan jama'an Makka kowa ya fita ya je inda zai buya. Wasu ma da yawa sun fita sun koma sun hau kan duwatsu, wasu sun buya a kogunan duwatsu, wasu kuma ni da jama'a na za mu je can dutsen Jabal Abi Qubais, nan za mu zauna mu huta. Shi kuma ya zo kawai shi shirya ya yaƙi da Allah ɗakin Ka'aba. Ni yanzu ban neman sulhu, ban neman sulhu, yanzu kawai yaƙi da mai ɗaki shikenan kurin, mun ba mushi gari. Rige-rige. Jikinsu ya sanyi, suka koma su gama sarkin Habasha Najashi, da suka bashi labari Abraha, da suka bashi labari sai ya ce to yanzu ya kenan za a yi, kai ka san dai a ce mun zo da wannan zugan mutane miliyan 1 daga Yaman, da jarumai mutum 50,000 daga Habasha, da giwaye guda 100 a ce mun koma, ai wannan kunya ne. Abin da za a yi a tashi giwayen nan, a tashi giwayen nan kawai, a ɗaga su, an kama hanya za ta fi wajen maganar giwaye. Aswadu ya zame ya faɗi ƙasa take ya mutu. Aswadu take kawai ya faɗi da faɗi ko da mutuwa kawai. Hanaɗa jikin shi ya sanyi, Alhumairi ɗan ƙabilar Banu Humairi, Hanaɗa jikin shi ya sanyi, ya ga abin da ya samu ɗan uwan shi, shi ma ya ƙarka wajen giwayen kuwa, a nan da ya ƙarka ya tattashe su, sai ya sa su su kalli ɓarayin Makka inda su kama tafiya. Da suka yi layi suka jejjeru, misali misali mu tafi mu tafi mu tafi, da ya kora su ɓarayin hanyar Makka sai ga sun ƙibi ko motsa sun ƙi. Da ya jero sukan su ɓarayin hanyar Yaman, a dawo Yaman ko Habasha, sai ga su kama hanya da gudu da gudu, su kama hanya a guje, sun fita a guje, sai su ƙara dawowa da su, ya jero sukan su ɓarayin setin garin Makka. Inda aka yi wannan tare da wannan filin, duk mun je mun ga wajen, mun ziyara. A can gaban Mina ne, a sabul fili, duk mun je wajen. In ya juya da su, duk su tafi Makka sai su tire, su ja daga cikin motsawa. In ya dawo da su hanyar Habasha ko hanyar Yaman, sai da sun kama hanya da gudu. Sai Ashama shugaban ƙasan Yaman sai ce a zo a gaya ma giwa Mahamudu, tunda shine jagora, maza ma ko shi kadai tashi tafi, ko shi kadai ya je ya rushe Ka'aba kurin, a san dai an ƙi tarihi sannan a koma. Nufailu sarkin da aka fara kama shi a hanya, da shi da zo na farin, suka ci kaga in ba muka yadda aka yi wannan aikin fa, gaskiya ba sai mu bi amfani ba. Nufailu sai ga mu zo na farin, kai zo na farin ka je ka samu wannan giwan Muhammadu, kai kaman zaka wuce na gurin, ka gaya ma wannan giwa Muhammadu, nan fa garin Allah ne mai alfarma, nan ne ƙasar Makka, nan ne garin da za a haifi annabi ƙarshen zamani, kuma nan fa nan ne ɗakin Ka'aba ake so ka je ka rushe, in ka rusa ko a lahira baka ba rahaman Allah.
Zo na fara yanzu kamar zai wuce gurin haka, sai ga ma wannan giwa Muhammadu. Giwa Muhammadu ana gaya mishi haka, haka ya kallo zo na fara. Ita gaskiya na gaya maka, amma an ka ji ba ka ƙi gani ba, ko sai wuce. Da yawan haniniya Muhammadu ko sai ya kuma ya juyo hanyar Habasha kawai. Da gudu, da gudu, da gudu, da gudu. Sarki ce a je a kamo shi, a taro shi, ina Mahmudu ya gudu. Su kuma ƙara tawagan giwaye ba su gaba ba, sai Mahmudu na gaba. Sarki ce to a taso haka nan mana, a je haka nan da ƙarfin tsiya a tura giwayen, kuma wannan mutane miliyan 1 da jarumatan 50,000 duk a shiga maka gaba ɗaya kurin. Mata a mai da su zawarawa, a kashe manya don maza a kashe su, rajulun wannan sa'un kabiran wasa giran, a kashe su gaba ɗaya. Ka a bar tsofaffi maza da mata, ka a bar yara maza da mata, mata aure lafiyayyu ko a ba su kawai su zama zawarawa don su riƙa ɗanɗana ɗacin wannan abin da aka yi musu. Aka fara suka kama hanya za su zo. Su kuma a ƙasan Makka, saboda shi Shabat Alhamdi Abdul Labi an gama dama shi ke ciyar da mutane, to zan abinci ya ragu shi ke ba dabbobi, tun daga kaji, awakai, tsuntsaye ma suna sauka, hata tsuntsaye suna sauka su ci, macizai ne, kwari ne, kadangaru ne, suna zuwa su ci abincin su sha ruwa. Sai suka ga oni guda ba samu abinci ba, lafiya aka ba su labarin haka, suka ce ya Ubangiji, yanzu wannan bawa naka wanda ke ɗauke da sirrin hasken fuskan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mai taimaka mana, mai ciyar da mutanen Makka, mai ciyar da dabbobin Makka, ya Ubangiji za ka bari a cikin mutunci haka? Allah in shi ya shiru, muna roƙon alfarma Allah, muna roƙon alfarma, in ba ka turo mala'iku ko aljanu ba, ko da tsuntsaye haɗa su da su. Ko da tsuntsaye ne turo musu su. Shi kuma sai na Abdul Ɗalibin radiyallahu anhu ya ga jama'a sun tunkaro, ya ƙara bin anguwa anguwa, duk wanda bai ya ɓuya fa a cikin gida ya fita fa, ya daji gurin ya bayan gari ya samu da zai ɓuya. Shi nashi jama'an shi ya ce su hau kan dutsen Jabal Abi Qubaisin nan wajen gidan nan na gidan fada yanzu ɗin nan, dutsen na kusa da gidan na kusa da masallacin Makka, ci to su tsaya nan su ga abin da zai faru. Dan ƙari ya je kam ɗakin Ka'aba, ya rungume tun da yana ya Ubangiji Allah ka sani wannan ɗaki ɗakin ka ne, ni dai na kiyaye dabbobinka da ka bani ijiya na, da ka bani ijiya, ɗakin ka ɗakin ka ne, Allah ka kiyaye ɗakin ka, Allah ka kiyaye ɗakin ka, Allah ka kiyaye ɗakin ka, in ka ba su suka rushe ni dai ba ruwana. Shafi na 37 aka ce Allahumma innal mar'a yamna'u rihalahu. Allahumma 37, Allahumma ta ƙasa, Allahumma ya ce Allahumma, Allahumma innal mar'a yamna'u rahalahu famna'a rihalika. Allah ka sani wannan bawa naka ya kiyaye kayan shi, kai kuma ka kiyaye kayanka. Wansur ala ali salibi wa abidihi al-yawma alika. Ma'anar shi wansur alika, Allah ka taimaki jama'anka masu bauta maka, ala ali salibi, ka dora su akan masu bauta ma gumaka, wa abidi lima da kuma masu bauta ma gumaka a wannan lokacin. La ya galibanna salibahum, Allah kada ka sa masu bautan gumaka su rinjaye musulmai masu bauta maka. Allah wa mahalahum abadan, wa mahalahum abadan, wa mahaluhum abadan muhalaka. Allah abin da suke so su yi kasan korarre ne, ya riga ya koru, dan baka shirya wani zai rufe ɗakin Ka'aba ba. Wannan abin da kace ya koru, ya riga ya koru, ba za su iya rufe ɗakin Ka'aba ba. Ya rabbi la arju, ya rabbi la arju siwaka, ya rabbi famna minhum himaka, inna aduwal baita man adaka famnahum la yahrubu kiraka.
Ya Ubangiji, ban ƙaunan waninka, ban neman taimakon waninka, ya Ubangiji. Allah ka kiyaye ɗakinka. Haƙiƙa maƙiyinka ce maƙiyin ɗakin Ka'aba. Maƙiyin Ka'aba ya maƙiyinka ne. Allah ka hana su wannan aikin. La ya harbu iraka. Allah kada ka ba su iko rushe wannan ɗaki, misali wajen tajallinka, wajen zamanka. Daga nan fa sai ga sauti kawai ta muryar hatifi ana ji, wai zan bi hatifin yusma'u sautuhu wa la yura shahsuhu wa huwa yaqul qad ajabtu da'awatuka ikraman lin-nuri allazi fi wajhika. Sai ga murya ana cewa qad ajabtu da'awatuka, haƙiƙa na amsa duk addu'an da kai, ikraman saboda girmawa, lin nurin lazi fi wajhika, saboda hasken da ke huskanka, shine hasken shugabanmu Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma ya jama'an shi suka je Jabal Abi Qubaisin, suka hau suna kallo kawai da shi da matan shi da 'ya'yan shi. Su kuma wannan sun tunkaro, sai suka hango wasu tsuntsaye haka a sama suna zuwa. Sai sauran mutane ke cewa wa'annan tsuntsayen tsuntsaye ne kuwa? Gaskiya mu fa ba mu saba ganin tsuntsaye irin wa'annan tsuntsayen ba. A cikin su sai wani ta ai tsuntsaye ne kurin, ai yunwa suke ji, sun je sun go kiwo ne, sun ɗibo abinci, ga kan ganin ga kan ga ƙwayoyin abinci na bakin su da kafafuwan su, a za su je shekansu ne, kowa kowa ta kai ma 'ya'yanta. Rigi-rigi dan ɗari ko tsuntsuwa guda ɗaya ta ɗauko tsakuwa a bakinta guda ɗaya, da kuma tsakuwa a kafanta guda ɗaya, da kuma ɗaya kafa guda uku kenan, kafafuwa biyu baki ɗaya. Kowane dutse a rubuta sunan wanda za ta sakin ma. Tsuntsaye su ya Ubangiji, kai mana izini mu fara aiki, kai mana izini, kai mana izini. Allah ce ku je, ku je, ku je, ku je ku daren musu, ku je ku daren musu, ku je ku auka musu. Suna haka sai ga tsuntsaye kawai, shine wa arsala alaihim ɗairan ababila. Allah su kuma tsuntsaye kawai. Idan tsuntsu ɗaya ya sauko dutse guda ɗaya ya faɗa kan kafiri, to dutsen zai fasa tsakiyan kan, ya wuce ta wuya, ya wuce ta ciki, ya fasa ya fita ta dubura, ya kuma koma ƙasa. Sai ga mutum kawai yana soye kawai. Zai fasa cikin ya dubura, in ma na kan doki ne ko raƙumi, shi ma ya huda shi, sannan ya ƙasa ya koma jahannama. Gaba ɗaya kai suke musu kan ka ce ko ba kawai suka gaba ɗaya kawai sar'a kawai, duk sun faɗi kawai, sun a ƙame a soye kawai dan ɗari. Allah kiyaye. Don abu da ya faru sai ya zamanto ya ƙara ma Makka kwarjini, ya ƙara mata daraja a wajen ƙasashen duniya. A wannan lokaci da wannan abu ya faru, da mutane sun bar gari, sai suka ji shiru, ba ji alaman wani abu ba, amma sun hangi wani tsuntsayen. Daga baya Shabat Alhamdu sai bi su wuri-wuri a bayan garin nan na saman dutse ne, ku sauko, ku sauko, Allah ya taimake mu, ku sauko, ku sauko, Allah ya taimake mu, Allah ya hallaka su, Allah ya hallaka su, Allah ya hallaka su. Sai nake ta alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijilin fajalahum ka'asfin ma'kul. Nan ƙarshen sai zo gaba ɗaya, Allah ya hallaka su. Sai ya zamanto a cikin tawagan shi sarkin Habasha akwai guda ɗaya wanda a can ƙasan Yaman yana da aboki, yayi da muke zo, yace aboki ce kai, garin da muke da labarin shi, garin da za a fi annabin ƙarshen zamani, a ce nan ne ya jaru ɗakin Ka'aba, wallahi ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba, ni ba zan je ba, sai kun dawo, in ka dawo ka ban labarin abin da ya faru. Yace ni ko zan gaya maka, ni ko zan gaya maka. Sai Allah ya kyala tsuntsu guda ɗaya Da wannan tsako a bakin shi guda ɗaya, wannan mutum ya danna da gudu, yana ganin kamar ya tsira ne, yana ta gudu, yana ta gudu, yana ta gudu, sai da je gaban shi, wallahi ka ma ka ban labari, na yi da kai ka zo mu je, ka ce ba za ka je ba, ashe kana da gaskiya, ashe ka fi da gaskiya, ka ga na kai musu kuwa, ai tuni ko ɗayan zai bashi a jiki, an halaka su, an rubuta su gaba ɗaya, ba giwa ƙwara ɗaya ma da ta dawo gida, ba su ƙwara ɗaya da ni kaɗai kawai na sha. Ya faɗa haka kawai sai kuma sai sako shi koyi, ya ko akai kawai, yana saukowa kawai ya soya shi take. Ai kama ka zo ba da labari ne. Dan ƙari, eh. To haka aka yi, sai komai da komai ya daidai, ta kaso komai ya daidai, to sai zama to kuma can bayan gari kuma wari, wari, mushen mutane, mutane miliyan da mutane 50,000 ga giwaye 400. Da Allah kawo ruwan sama, da ba shi ce zai kwashe kusan Ka'aba ta yi kuma le ba, sai Allah kawo ruwan sama ta wanke maka gaba ɗaya, ka tura su gaba ɗaya, da iska mai ƙarfi da ruwan ƙarfi ya kwashe su, tura su ga su tekun su. Rige-rige. To alhamdulillah komai ya daidai, sai da na Abdul Talib da anhu sai zo ɗakin Ka'aba ya dawafi, ya dawafi, ya gode ma Allah, ya gode ma Allah, sai gaji ya kama shi, bacci ya kwashe shi, sai dan sai kwanta nan harami cikin ɗakin Ka'aba haka ya kwanta yana bacci. Yana cikin bacci sai ya ce to ka tashi yanzu kuma aikin da ya rage maka shine ka tono rijiyan Zamzam. Ka tono rijiyan Zamzam. Lokacin Zamzam ta riga ta shafe gaba ɗaya, ba rijiyan ba alamanta. Ta shafe ba ta ba alamanta. Aka ce za a aiki da ya rage maka ka binciko ina ne rijiyan Zamzam yake. Ya farka daga bacci kamar yana ganin wasa ne ko gaskiya ne. Ya ƙara kuma bacci, aka ce wannan mafarki ba daga Allah ne, aikin da ya rage maka yanzu ka tono rijiyar Zamzam. Ya ƙara farka, ina wannan ruyan a hazihi ruya haqqun am la, shin wannan mafarkin gaskiya ne ko dai ya take ne? Ya ƙara kuma baccin, to gashi ka Ka'aba ne fa. Ya ƙara bacci, ka ce wannan farki ne gaskiya ne, aikin da ya rage ma kenan kawai. An ga shaka hasu uku, tun da jin hasu uku to shikenan magana ta ƙare, wani umarni ne gurin daga Allah. Sai tara gurin sha gaba ɗaya ya ba su labari, to yanzu ga abin da Allah Ubangiji ya umarce shi, ya ce tono rijiyar Zamzam. Sai suka ce to mun yadda Allah ya gaya maka, amma wala idan ka tono duka duka mu duka za mu tarayya, ba naka ne kaɗai ba, namu ne duka mu gaba ɗaya. Eh, ba naka ne kaɗai ba, namu ne duka mu gaba ɗaya. Rigi-rigi. Ita to tun da Allah ya ce ni ne jagora a Makka, ni ne ke kula da Ka'aba, mabar Ka'aba na hannuna, yin mata riga na hannuna, ciyar da alhazai na hannuna, komai na hannuna, duk kuma sai in tono rijiyan Zamzam to shi ma kuma mun tare da ku, ba wani shugabanci kai na akan tafirin, ma'ana ba ni ne shugaban zai kula da wannan rijiyan ba. Mu dai mun daga maka, an kun ba haka ba, to gaba ɗaya ko kowa je tono kawai, kowa ya fito shi ma kawai ya kama haƙi, wanda sa akwai ya tono shi kenan kawai, ta zama na shi ne shugaba. Yace shi kenan mai sauƙi ne. Suka je kowa ya kama hanya, kowa ya kama fili kama haƙi, kowa ya kama fili kama haƙi. Ina kallon su yana zaune, iko Allah, raƙumin shi da yake kwance, raƙumin na miƙe haka, yana miƙe kafa wani ɗan wasa, dan miƙe wani da yi, ashe nan ne ma da rijiyar Zamzam ɗin. Yana miƙewa haka sai ya gano kawai bul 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 bul, sai kabara Allahu akbar, Allahu akbar, mun yadda, mun yadda, mun sallama, mun sallama, mun yadda, mun yadda, mun sallama, mun sallama. Ita wani rijiyar Zamzam aka gyara ta, in alhazai sun zo ana ɗiba ana sha, a je da shi ƙasashe, a ɗiba a shafa a jiki, a samu albarkan rijiyar Zamzam. Haka nan aka ta yi. Sai daga baya akwai wani shi kuma ɗan iskan bai Yahuda ne a Makka, ashe shi kuma yana nan yana adawa da Abdul Muttalib. Wai ashe da shi aka zo a ba sarki na Makka, Kamun a dawo da a lokacin da za a ke Madina wajen mahaifiyar Salma, kamun ya dawo daga Madina an so da a ce shine sarki, to sai gashi ya dawo, sai kuma zama to ya mamaye komai. To sai yana adawa da Abdul Muttalib. Wannan bai hude fa ya matsa ya matsa ya matsa har ya zo samu shi da a gaba da gaba Abdul Muttalib. To kai ka ce kai ne shugaba, kana ta mana wani barazana da wani neman kwarjini da wani budawa da wani kori da ruba da cika baki. To haka na ake shugabancin ba mata? Eh? Haka ake shugabancin ba aure, ba ka da mata balle 'ya'ya. Mu muna da mata, muna da 'ya'ya, dole mu ma gori akan 'ya'ya. Gori eh to shikenan aje gorin. Daga nan sai ce shi ma Allah da kawai ya sani mu aure kawai. Dama mawadaci ne, kuma a lokacin ba hana auren mata fiye da huɗu ba. A rana ɗaya inu auren mata guda shida. Mata guda shida duk ya aure su gaba ɗaya. A wannan auren ne aure ya albarka. An hai a cikin ƴaƴan ne akwai Abu Lahabin, Abu Lahabin na cikinsu, sannan akwai Gaidaku, sannan akwai Kusam, sannan akwai Diraru, akwai Abdulshamsi, akwai Abdulkabati, akwai Hajalu, akwai Saida Safiya, sannan akwai Sayyidina Abu Talib mahaifin Sayyidina Ali, sannan akwai Sayyidina Abdullahi. Ya zama ‘ya'yan su maza guda 10. Sayyidina Abdullahi shine na tara a maza, ƙanin shi uwa ba ɗaya Abu Talib shine na 10. Na kitan Ali bin Abi Talib, da Abu Talib ɗin uwansu ɗaya ubansu ɗaya da Sayyidina Abdullahi. Uwansu ɗaya ubansu ɗaya da Sayyidina Abdullahi. Sayyidina Abdullahi mahaifin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To dama kamin yi auren shi sai na Abu Ɗalibi ya ce, ya Ubangiji, ga wani a cikin bayinka maƙiyan Allah, maƙiyan annabi ƙarshen zamani, ya min alfahari, ya ci mutunci, ya min gori da haihuwa. Allah, ya'yan shi gaba ɗaya ba su ci guda 5 ba. Allah ni kun kaman ya'ya su kai 10 na ninka shi ne alƙawari zan yanka guda ɗaya don neman yardanka. A lokacin yin haka ibada ne, a lokacin. Tura mana. A lokacin yin haka ibada ne, ce zan yanka guda ɗaya kamar yanda aka ce Annabi Ibrahim nan yanka Annabi Isma'il, ya ce zai yanka dan neman yardan Allah. To wato ma'ana yayin nuzuri kenan. Allah in har ka ban ƴaƴa 10, ni kuma zan yanka ɗaya dan neman yardanka. Tunda ya nuzuri a taƙaice Allah ba shi ƴaƴan guda 10, har ma da mata suka guda 16. Mazan da ya tsantsa guda 10. Sai da ya haifi ƴaƴa guda 10 ya kwanta bacci, za ka ce mishi to ka fa san kai alƙawari, kai alwashin in ka samu ƴaƴa maza guda 10 za ka yanka ɗaya. Kuma sai zamanto a ran da aka samu cikin sai na Abdullahi, har can sai ya rabu da goshi sai na Abdullahi ya koma cikin, ya koma goshin mahaifiyar sai na Abdullahi, sunanta sai da Fadima. Sunanta sai da Fadima. Sunanta sai da Fadima, mahaifiyar sai na Abdullahi. Ai shi sa da nabi samu iyaye samu ta Fadima, sai ki mata mama na, ki ta ummu abiha. Ai sunan mahaifiyar sai na Abdullahi kenan, ummu abiha, ita ce mama na. To haske sai kuma kan goshin sai da Fadima aka gane ita ce ta samu cikin sai na Abdullahi, wanda ke shine da ɗauki hasken Annabi ƙarshen zamani sallallahu alaihi wasallam. Daga sai na Abdullahi radiyallahu anhu a takeice sun kai 10, shikenan aka yi mishi Wannan tambihi akan cewa ka ce in ka samu 'ya'ya 10 za ka yanka ɗaya, to ga lokaci ya zo shikenan. Da ya farka ya ce alhamdulillah, ya tara yaran gaba ɗaya, ya ce ga irin alƙawarin da na yi, to kuma gashi an mun tambihi. To da haka a yan na duka ku Allah muku albarka, kowa ya je ga innan shi, a shirya shi, a mishi wanka, a sa mishi kaya, domin a ciki lalle Allah ya ce in yanka guda ɗaya. Kuma ikon Allah a garin gaba ɗaya sai aka fi sai na Abdullahi, saboda hasken da ke goshin shi ya zama to shi ake ganin hasken shi, shi ake so, shi ne mai farin jini, shi ne mai kamfuli, kuma ga shi shi ne na tara ga yayyen shi, ɗan shi ɗaya kenan a cikin maza, Abu Talib. Aka ce ya ce su je shi kowa ya wanka, a sa mishi kaya, ya shafa mai, a sa mishi turare, domin ya zo kowane a cikin sun daidai za a ɗauka dai gurin. Kowa ya ji ga mai nan shi suna ta kuka, musamman sai da faɗi matu bintu Amrin, ita masanin babanta kenan Amru, sai da Fadima bintu Amrin, kamar can Salama bintu Amrin. Sai da Fadima ta rungume sai Abdullahi yana da shekara 13, tana yanzu ɗan nan nawa inda kake da hasken nan, ga hasken annabi a goshinka, a zo a ci kuma za a yanka ka, amma adalci kenan, amma adalci kenan, amma adalci kenan. Gaskiya ni na yadda su sauran su tafi, amma kai ban yadda ka je ba. Sai na Abdul Dalibi ya ga sauran gaba ɗaya sun dawo, su tara, saura guda ɗaya ba gan shi ba. Ce wani aka ce Abdullahi ne. Ya zo ɗakin su, ce na Abdullahi, ce ga nan baba zai fito, ina shi kama hannun shi, gaskiya ba za ka je ba, ba za ka je ba, tana kuka. Shi kuma ya cewa mama ki sake ni in je wajen babana ya isa ya cika alƙawarin da ya ma Allah. Idan Allah ya nufin ni ne, shikenan abin alfahari na gare ku, an karɓe ni, an kyala sauran 'ya'yan gaba ɗaya. In kuma Allah ya ga dama ba ni ba ne, in dawo mu ci gaba da rayuwar mu inda kuke so, har Allah ya tabbatar da lokacin da za a haifi annabi ƙarshen zamani, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ce ya ke mahaifiyana, ya ke mamana, ina baki shawara, haƙiƙa lalle na san Allah ba zai kunyata ki ba, Allah ba zai kunyata ni ba, tunda dai ni ne Allah bani hasken annabi ƙarshen zamani sallallahu alaihi wasallam. Tace ni dai na da dai sauran su tafi. Sai Abdullahi ga je da ƙarfin tsaya ya bambaro Abdullahi a cikin mahaifiyan shi, ya zo da shi. Aka zo aka ce to yanzu ya kenan za a yi, ga su 10. Aka caji ɗakin Ka'aba, aka shiga ciki, akwai babban malami a ciki wanda shine zai istihara, a yi ƙura'a a gane wane ne za a yanka wanda Allah zai karɓa a cikin su, wane ne mutumin kirkin da Allah yake san shi zai karɓe shi. Rigirigi. A cikin su wane ne mutumin kirkin da bai sabo ba, Allah yake san shi kuma Allah zai karɓe shi? Ka san wanda za ɗauka. Aka yi ƙuri'a, aka watsa ƙuri'a, aka ce kowa ya ɗauko, kowa ya ɗauko lafiya lau. Na ɗayan aka sa zabuhu yanka, sai Abdullahi ya je ɗauko ta, aka ga cewa yanka ne gaba ɗayan maka, wallahi kowa fashe da kuka. Abdullahi za a yanka, wallahi ba mu yadda ba, wallahi ba mu yadda ba, wallahi ba mu yadda ba. Shi kuma mahaifin ya ce to in ba ku yadda ba ya za ku yi? Alƙawari ne ma Allah, Allah kuma ce kuma shi yake so, ku ƙyale nan yanka shi, ƙyale nan yanka shi. Aka ce ai gaskiya ba yadda ba, a sake, a kila an samu matsala ne, an samu mistake ne, a canza. Aka sake juyawa na biyu, aka ɗauko ƙuri'a ta ƙara faɗawa kan sai na Abdullahi. Ya ce na gaya muku shi Allah ya zaɓa, shi Allah yake so, ku haƙura ku ban nan yanka shi. Ya zara takobi shi zai yanka shi. Aka zo aka riƙe shi. Wallahi ba mu yadda ba, wallahi wannan abu da akwai da abin da Allah ke nufi, amma wallahi ba mu yadda da wannan ba. A sake wannan uku, a sake, aka sake jefa, ƙara faɗa ka sai na Abdullahi dan ƙari.
Sai da faɗi ba ta rungu ɗanta Abdullahi, ta ce wallahi ban bari kashe ka ba, wallahi ba yanka ka ba, haka kawai yanka ka kawai daga mafarki, wallahi ba zan yadda ba. Sai na Abdullahi yaga tana kuka, kukan ta sai sa shi ma fashe da kuka. Wannan a cikin Abdul Dallabi, mijin Abdul Dallabi, shi ma ya fashe da kuka, ya faɗi ya suma. Daga baya ya farfaɗo, aka ce to a sake da gwadawa a gani. Aka yi na huɗu, aka yi na biyar, kawai akan Abdullahi take faɗawa. Abdul Dallabi ya ja daga, ya ce wallahi duk garin nan duk cikin ku ba mai hana ni. An yi na farko, an yi na biyu, na uku, na huɗu, na biyar. Ya muke jaya da Allah haka? Ya ce ga wanda ke samu kuma ya zara takobi kawai don faro da gudu kawai kan mai uwa da wabi. Sai Allah ya kawo su jarumai, su kuma ƙarfafa, su kuma dangin uwan yaron, kawannan yaron gidansu sai da Fadiman mahaifiyar Abdullahi, ƙarfi ne, jarumai ƙarfafa sa dokai, suna zuwa suka rungume shi gaba ɗaya, ya kasa motsi. Sai mu jarumai ne, in da ka jama'a da su to za su kuma wajen ɗanka, shi ne zai kada mu, amma wallahi ba kai ba, kun ba mu bari ka yanka shi ba, wallahi ba mu yadda ba. Amma ga shawara, in ji kira matu, in ji kira matu, a ba da Abu Jahil ba, kira matu wannan cikin dangin mutanen Madina ne, ba kira dan Abu Jahil ba, sun kira matu bin Sa'ad, kira matu bin Sa'ad a cikin kawunan shi, a cikin yayyin sai da Fadiman ne, mahaifiyar sai na Abdullahi. Ikramatu ya ce a je waje kaza akwai wani babban malami ƙwararre ne, ya san ilimi, ya san attaura, san injila, aka yi mishi wannan fatawan mutum. Aka je ka samu malami, ya ce to a bari sai Allah kai mu gobe ku dawo, Allah kai mu gobe ku dawo. Ya istihara, ya yi bincike, aka dawo gobe, ya ce na samu shawara, na samu bayani daga Allah, a je a auna wannan yaro Abdullahi, in an jefa ƙura in ta ƙara faɗa kan shi, to sai a bar maganan gwada shi sauran ‘yan uwan shi, in sai ya koma, in an jefa ƙuri'a ta faɗa kan shi, to sai a samu raƙuma guda 10 a fanshe shi da shi. Idan an ga raƙuma 10 sun yi, alhamdulillah. In kuma an ga ajiyan ta ƙara faɗa kan Abdullahi, to 10 bai yi ba kenan, sai a ƙaro su 10. Haka za a yi ta yi har sai an ga raƙuman da za su yi daidai da a fanshi Abdullahi. Yanzu da raƙuma za a gwada, yanzu da raƙuma za a gwada. Sai da faɗi matu mahaifiyar shi ta ce wallahi na rantsi da girman Allah. Ka buɗe mana ban gaba ba. Ta ce wallahi na rantsi da girman Allah, in dai da raƙuma ne, ko ni kaɗai zan ba da raƙuma 2000. Ko ni kaɗai wallahi zan ba da raƙuma 2000. Kuma mahaifiya na ita ma attajira ce, ita ma wallahi za ta kawo nata gudunmuwa, za ta ba da raƙuma 2000. Sai da na Shaibatu Hamdi ya ce ni ko in dai akan raƙuma ne, in dai raƙuma ne, wallahi zan ba da duk raƙuma da na mallaka gaba ɗaya. Idan nawa ba su yi ba, zan nemi gudunmawa wajen mutanen Makka gaba ɗaya, kowa ya taimaka min da raƙuma. In bai kai ba, ya ce zan je wajen shugaban ƙasar Habasha, abokina ne, mutumina ne, zan ce taimaka min. In bai yi ba, zan je wajen shugaban ƙasar Italiya, Rome, zan ce ya taimaka min. In ba su yi ba, zan je wajen shugaban ƙasar Yaman, in ce taimaka min. In ba su yi ba, wallahi zan je wajen shugaban ƙasar India, sai na zaga ƙasashen duniya, wallahi sai taimaka min. In dai raƙuma ne, wallahi sai na fashi Abdullahi. Sala in dai raƙuma za su yi, wallahi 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 sai na fanshi Abdullahi. Ya aka zo aka fara gwadawa, aka sai na Abdullahi da raƙuma guda 10. Ƙwara'a sai ta faɗo kan Abdullahi. Sai da Amina, sai da Fadima ta fara bar gudunmu wannan raƙumin na farko. Mahaifiyar shi, mahaifiyar sai na Abdullahi. Sai na Shibtul Hamd Abdullahi bin Radiyallahu anhu Shi sai ƙara 10, ta ƙara faɗa kan Abdullahi. Aka ƙara raƙuma 20, ta faɗa kan Abdullahi. Ya kai 30, Abdullahi. Ya kai 40, Abdullahi. Ya kai 50, Abdullahi. Ya kai 60, Abdullahi. Abdullahi ya fashe da kuka, ya faɗi ya suma. Ya ce Allah fa shi yake so, Allah shi yake so, ku ƙyale mu ko mai aiki. Sai da faɗi ta ce wallahi sai mun ga inda ƙarfin mu ya ƙare. Ai raƙuma ba su ƙare ba, daga raƙuma su ba su ƙare ba. A haƙa raƙuma 70 Abdullahi, raƙuma 80 Abdullahi, 90 Abdullahi. Suna Abdullahi ya ƙara fashewa da kuka. Kukan shi ya sa dukkan mutan wajen suka fashe da kuka. Ana Abdullahi haka za mu rabu da kai, Abdullahi haka za mu rabu da kai, marasa yanda za mu mu fanshe ka Abdullahi. Ya ce ai ba komai, ba komai, ba komai, in maraba nan a lahira za mu haɗu dan ƙari. Ya ce babana, in kana tausayi na ne, ya kamata ka samu mayafi ne ka rufe fuska na, ka ɗaura hannaye na, ka juya ta baya ka bar kallo na, kawai kawai ka yaƙin da Allah amurce ka kai kawai kawai ka yanka kawai baba. Da ya ji wannan magana ya sume. Sai na Abdul Dallabi daga baya farfado ya ce to ya Ubangiji, ni da ƙarfi na ya ƙare, na rasa yanda zan yi. Allah, wannan bawa bawanka ne, kuma shi ke ɗauke da hasken annabinka. Duk sanda muke mishi bai kai sanda kake mishi ba. Allah ka dubi kayanka, Allah ka dubi annabinka, wannan damu Allah ka yaye mana. Ya ce a ƙara 10, ana ƙara 10 suka raƙuma 100, sai dukan raƙuma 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 raƙuma. Rigi-rigi. To daga nan ne ya zama to diyan musulmi raƙuma 100. Daga nan ne ka samu diyan mutum musulmi an kai shi da raƙumi 100. Shi zaki ce sallama ibn Zabihaini, dan mutane guda biyun da aka yanka su Allah ya fanshe su. Wancan annabi Isma'il alaihi salatu wasalam aka fanshe shi da rago guda ɗaya, wa fadainahu bi zibhin azim. Wannan ko namu da dake abin ya zo kusa kusa, raƙuma 100. Raƙuma 100 da kuka da lallashi har da suma. Sai na Abdullahi daga nan jama'a su suka rungume shi, ana ta murna, ana ta barka, ana ta juna barka, ana ta farin ciki. Abdullahi mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah da Allah bar mana kai, mun gode ma Allah da Allah mana haka. Aka ƙone ana shagulgula mutan Makka, duk wani mai hali yasa aka yanka raƙuma, masu raguna, masu abinci, aka dinga da walima kawai. Tsawon kwana 7 walima ake yi, a ci mai kyau, a sha mai kyau. Godiya ga Allah da ya bar mana sai da Abdullahi mahaifin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ce duk wannan farin cikin da mutanen Makka suke yi, su Yahudawan Makkan suna jin haushi ashe. Su sun so a ce an kashe Sayyidina Abdullahi saboda kada ya haifi annabin da zai zo hana bautan gumaka, ya hana addinin Yahudanci da Nasaranci. Bakin ciki suke ashe. Sai suka koma suka yi mitin, to ya za a yi yanzu? Gashi mutuwa shi bai yi ba, yanzu ya za a yi? Sai aka ce a samu mata ne a shirya, a shirin abinci mai guba, sai a ba matan su je gidan da daddare Ce su ma sun zo ne su taya su munna da Allah ya kuɓutar da wannan Abdullahi da mai albarka. To farin ciki ma su ma a gidan sun shirya liyafa sun walima ga ma da su kawo gidan domin a samu su albarka. A ba Abdullahi yaro mai albarka domin ya samu su albarka. Aka shirya haka, suka shiru abinci aka sa guba inda ke da zaran ya ci wai ya mutu. Suka zo matan jeri da zai fa kaman abin arziki wajen kusan su 40. Wai sun zo suna murna ne, a hayye a hayye, mun gode Allah, mun gode Allah, ka ina Abdullahi ke ne, masha Allah, masha Allah, masha Allah, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah mun gode, Allah mun gode maka. Dake mu kuma muna can gefen ƙauye ne, to labari ya zo mana a cikin shirin liyafa da walima na abinci, muka ce gaskiya ya kamata mu kawo Abdullahi shi ma ya samu albarka. Tunda mun yi a can nesa ba wanda ya sani, anan ya kamata mu kawo don a gida a sani shi ma samu albarka. Daga cikin abincin ana kawowa, yi ruwi kallon abinci haka, yana kallon shi shi kenan, to ya gode, kenan gode shi. Za a ci abinci cikakkuci, a ciki akwai guba, a ciki akwai guba. Sai baban shi sai na Abdullahi Lubuta, haba Abdullahi ya ce akwai guba, sun manna sun kawo gudunmuwansu. Ya ce ya babana, abincin da kanta ta gaya mata ce wa qalat inni lamasmumatu. Abincin da kanta ta gaya mata ce a ciki na an sa guba. Zai ce a ji a ƙarami ko abin ne. Ya ce mun baban ka yarda a mata a ganin za a gansu. Ana bin su tun sun dana da gudu. Sun san zai yi wa a biyo su, sun danna da gudu. Sai na gaya maka. To daga nan Yahudawa suka shirya makirci, ya za a yi kuma suka Abdullahi su kashe shi, ya za a yi su kashe shi. Ranar suna fako, suna fako, suna fako, ya je bayan gari kilisa da lasar, su kuma suka fake shi, suka je su 70 Yahudawa. Kawai shi ne kawai auna ya kawai sun mishi zobe kawai, sun mishi zobe kawai, kowa ya zaro makamai za su kashe shi. Ya waiga gabatin gudare ba wani wanda zai nemi gudunmuwan shi. Ya ga suna tun faru ba kuma yanda zai yi, da ya haka ya kalla sama, ya Ubangiji Allah na roƙe ka dan albarkacin huskan, da albarkacin hasken da ke huskana, Allah ka kiyaye ni, Allah kawo min tallafi, Allah kawo min ɗauki, Allah ka taimake ni, Allah ka halaka su albarkacin hasken da ke goshina, shine hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Nan take kawai Allah ga ma Jibrilu, ya ce ya Jibrilu kai sauri ka je ka halaka su, da wuta za ka ƙona su. In ka bari ɗaya ya ƙara minti ɗaya bai mutu ba zan sha shiga cikin mala'iku. Ai Jibrilu da ya keto daga can arshi ya ga mala'iku ce ku buɗe ƙofofi, ku buɗe kawai. Haka yake yanke hijabai, yake yanke falakai na fiu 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 daga sama. Ya ga mutum za ta ɗauko, ya kawai buɗe baki ko ya huro wuta, ya huro wutan kawai gaba da ta rufe su gaba ɗaya, ko ta rufe ko ta wani bam. Gaba ɗaya suka soye, suka ƙona wajen gaba ɗaya ƙurmus. Ashe iko Allah a wannan lokacin akwai Sayyidina Wahabi Abdul Wahab, mahaifin Sayyida Amina, yana kan dutse yana hutawa, shi dina hangi abin da yake faruwa. Sayyidina Wahabin Abdul Wahab, wa da kani akwai Wahabin, akwai Wahabin. Wahabin shine mahaifin Sayyida Amina, shine Abdul Wahab. Suna yankewa ne su ce Wahabin Abdul Wahab. Da ya ga haka, Ibn Abdullahi ya tsira, Ibn Abdullahi ya kama hanya koma gida. Ashe dama kamun ya fita ya ga baban shi, baban jefa ne wani farki, na kusa jama'a sun kewaye ni za su kashe ni, amma na ga wuta ta sako daga sama ta halaka su. In ce dana mafarki ga lalle gaskiya ne, amma ko da makiyan ne to Allah zai kiyaye ka, ba abin da zai faru. Sake jikinka. Yana koma gida kuwa sai ga baban nashi, ya baba, abin da ya faru ji a bacci na ga shi a bayyane. Ya ba shi labari, ya ce to haza tawilu ru'yaya min qablu qad ja'ala rabbi haqqan.
Shi kuma sai da na Wahabin daga haka sai koma gida, sai samu matan shi sai da Baratu, sai mahaifiyar sai da Amina, sai da Baratu mahaifiyar sai da Amina, sai da Baratu yake ce mata, ya Baratu, ya ko na ga ban mamaki, na ga abin al'ajabi. Ya bata labari filla filla, yace ina ganin da so samu ne kake mun gaddama kan shawarar da zan baki. Tun shawara kenan, ina ganin ya kamata mu ɗauki 'yan nan namu Aminatu mu haɗa ta da Abdullahi, domin wannan hasken ya zamanto 'yanmu za ta haife shi. Ta ce a wannan shawara ne mai kyau, kamar ya za a yi mu muna uwan yarinya kuma yaro bai zace na so ba, mu je mu ce za mu kai kanmu ce muna so ya zo mu bashi. Cikin Allah ke wuce ba ku da Allah. Ana kira da ba komai, ana wani mai Muhammadu, ana wani mai Muhammadu, me mu ci suka mu je mana, me mu ci suka nan sai mene in dai mu samu ba shi kenan ba. In muka samu ke ne abu alfaharin ki, za ce ke ne mahaifi annabi ƙarshen zamani. Ta ce ai na ga abin da kunya ne, ba wani kunya. Ce ba wani kunya. Shine daga nan da kanshi ya tashi da safe ya samu sai na Abdul Muttalib, mahaifin sai na Abdullahi kenan, ya ce akramkallahu, ku ne manyan mutane, ku ne ‘yan manyan gidaje, na wani shara da na yi, tun da ku ba kwa auren matan banza sai matan da ta samu tarbiyya. To alhamdulillah Allah ya taimake ni, ina da ya ne mata tarbiyya na gari. To sai na ga inda so samu ne ya dace daga turo ɗanka Abdullahi ya ganta domin haɗa auren zumunta, ina ganin haka zai kyau insha Allah. Sai ce to yanzu na ji tun ka san shi aure nufin Allah ne, ka san Abdullahi jama'a da yawa suna so su bashi mata, shi kuma bai da yi sai ya cika alƙawarin da ya samu wajen iyaye da kakanni na cewa samu mata lafiyayya wacce ko da su ɗaya ba harka da wani namiji ba. Ya ce to zan ba shawara, amma kuma zan fara gaya ma mahaifiyan shi sai da Fadima, in Allah kai mu gobe za ta zo gidanka ta samu matanka sai da Baratu dan ta nuna mata yarinyan, ta ga yanayin kyanta da hankalinta da ladabinta da biyayyanta da iliminta. Ya ce ai wannan ba ku insha Allah kai mu gobe. Sai na Abdul Dalibu ya ga matan sai da Fadimatu bintu Amrin, ya ce to ga shawaran da Wahabin ya kawo shi Abdul Wahab yana so maɗa ɗan Abdullahi da ƴan sai da Amina, amma muke gani, amma na ce za ki je ki ganta tukuna, yanayin natsuwanta da iliminta da hankalinta da kyanta da ladabinta da biyayyanta. Na ce za ki je gobe, ba kuma Allah kai mu gobe. Gobe na yi ta shirya, ta yi wanka, ta shirya komai da komai, ta kama hanyar tafi. Kamun ta je can, shi sai na Abdul Wahab ya ga mata sai da Baratu, ki sa an umarci Amina ta yi wanka sosai, ta sa ta shiga na ƙura a daka, ta sa turare gaba ɗaya gidan nan a gyara shi ko ina a fita turare don ta san mun karrama ta. Ita kuma Amina a gaya mata in ta zo ta mata gaisuwa na ladabi da biyayya fiye da yadda take mana, don mu samu wannan nasara, don mu samu wannan ganima, don mu samu wannan garaɓasa, kan wannan rahama ya kuce mana, kan wannan alheri ya kuce mana. Ya gaya mata haka, kuma shi ma kira sai da Amina, to ga yadda muka da innanki, in wannan baiwa Allah ta zo sai da faɗa matu mahaifiyan Abdullahi, ki karrama ta, ki mata ladabi da biyayya, ki ƙara akan yana kike mana. Na ba ki dama ki tunani, ki ƙago wasu basira abun da ya kamata ki mata wanda ba ki mana. Ba kuwa ko ta zo, salamu alaikum mutanen gida, aka an sallama. Na hakkin zo ne haka, uban ya zo suka gaisa, uban ta zo aka gaisa, ni zan ƙofar gida burin banku, taɗin ku na mata, taɗin ku na mata.
A ta ɗauka na mata shi kenan, sai wurin ba ku waje, sai ya ba su waje. Sai da baratu, sai da baratu, ma'ana baratu wato mai bin Allah, sai da baratu mai bin Allah kenan. Ta kira sai da Amina, tana zuwa ta duka ta mishi, tana zuwa Allah kawai sai da Fadima sai ta hango ta ma Amina tana haske kawai, tana haske, tana kirkiri da ta falfali wani fafal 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 fafal. Hasken da take gani akan ɗanta Abdullahi, ta ga lalle wannan matan zai na shine matan shi. A tafiyan kawai ta ce wannan yarinyar ta ci kofi. Ai wannan yarinya kawai ba zan yarda ta kuce ma ɗana ba, wannan yarinya ban taɓa yarda ta kuce ma ɗana. Ta wuta ce ladabi da biyayya. Sai da faɗa ta ce wannan Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, da za ki yadda ina da na turo shi. Ta ce na yadda. Fadima ta ce kin yadda? Ta ce na yadda. Kin yadda? Na yadda. Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, Allah ya sa ke ce zaki ɗauki wannan sirrin na goshin ɗana. Ta ce amin, amin, amin. Ta shiryo abinci kayan marmari, ta kama ore miji. Sai da faɗi mata, ya ni wannan bishara ma da kin ni ya ishe ni, ciki na ma ya ƙoshi. Ta ce mama ki taimake ni ko loma ɗaya, ko loma ɗaya ki. Ta samu da ta ce to na rice wannan na albarka, ai na ƙosa in koma gidan gaya ma mijina baban yaron. Ta dawo da karsashi, ta alhamdulillah na je na nemi aure kuma komai ya daidai. Ta kira Abdullahi, ta ce to kai Abdullahi, ga Abdullahi ga ta ga baban shi Abdul Dalib. Ta ce to mun kira ka, mun san kai mutum ne mai natsuwa, mai ladabi da biyayya, mai bin iyayen shi, kuma ka san alƙawarin da ke kanka, saboda ba a yadda ka auro ta matan banza ba, saboda hasken da ke tare da kai na hasken nurin Muhammadi, hasken annabi ƙarshen zamani. Kuma ka san mun san an sha neman ka da aure muka cewa bai dace ba, to wannan da kan mun ga ta dace da kai, ta dace. Ita ce sai da Amina yar Wahabi yar Abdul Wahab. To da haka je ganta, yana zuwa ko ya ganta kuwa sai tana haske, ita ma ta gashi yana haske, haske da haske sun haɗu, nurun ala nur. Nurun ala nur. Aka yi gaisuwa, aka yi farin ciki, aka yi samataka na jin daɗi. Ya ba ta kyauta, ita ma ta shirya mishi liyafa dama. Ya ji kaman a lokacin ya fara samataka da mata, ya ji wani ƙaunanta ya shiga cikin zuciyar shi, ita ma ta ji ƙaunar shi ya shiga cikin zuciyarta. Sai ko suna ji ko kama ɗaura aure ko ka auto wannan watan bai auren ba, ka auto wannan watan bai auren ba, ka auto wannan watan bai auren ba. To ji dan Allah sai da zan koma gida ni ma in ga babana a turo iyaye kawai, ai a turo iyaye kawai, gaskiya ni na kosa. Ai a turo iyaye kawai. Ya koma gida sun Abdullahi ya ga mai nan shi lalle yarinyar ta mishi kawai ga babu gaskiya, kawai ga mata su babu su je kawai gaskiya, za ga mata gaskiya su babu su. Ta gaya mijinta sai da na Abdul Dalib radiyallahu anhu, shi kuma ya samu ɗaya daga cikin kannin shi, ya ce to ku zo mu je. Da suka je iko Allah an ji gidan Abdul Wahab, ana jiran an sallama da shi, ana jiran ya fito. Sai kuma ga wata kuma yarinya ta fito, ita ma budurwa, ita kuma yar wajen Wahaibin, yar wajen Wahaibin, Wahaibin kanin Abdul Wahab. Su ma uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Yarinya ta fito, shi kuma babatin Abdullahi ke batul hamdi, shi mu sai ganta ji kai wannan yarinya ita ma ta yi fa, ita ma ta yi fa, ita ma ta yi fa. Mai gidan da ya fito Abdul Wahab sai aka ce to ai tunda kun zo ni mai shi ne, sai dai kanin shi zo Wahaibin. Wahaibin ya zo za a magana kan neman aure sai da Amina yar Abdul Wahab. Ko aka fara magana a wajen neman auren sai da Aminan, shi sai da na Abdul Dalibin sai ya magana da kanshi, ya nemi auren Dan shi a wajen wannan waliyin nata Wahaibi. Sai ce amma kuma ranka ya daɗe karam kallon da aure ɗaya muka zo nima a nan, amma kuma gaskiya da magana baki na, amma kai bismillah ba shi labari. Lallai da mun zo ne da niyyar neman auren ɗan mu sai Abdullahi, muna neman auren sai da Amina a bashi, to kuma gashi shi ma mahaifin shi Abdul Muttalibi ya ga wannan yarinya ta zo an ce kuma yanka ne, yana neman alfata abu saki na baka na baka na baka. Ta Halatu ita ce mahaifiyar Sayyidina Hamza. Ita ce mahaifiyar Sayyidina Hamza da Sayyidina Abbas. Rana ɗaya aka ɗaura auren komai da komai. Rana ɗaya aka ɗaura auren Sayyidina Abdullahi da Sayyidina Amina, da auren Sayyida Halatu ‘'yar Wahaibin da Sayyidina Abdul Muttalib radiyallahu anhu wa ardawa nabi amin. Aka angunci kuma rana ɗaya. Aka angunci rana ɗaya. To ikon Allah, ran da Sayyidina Abdullahi zai shiga ɗaki, ya je ɗakin Ka'aba, ya ɗawafi, ya ibada, sai ya ji ya gaji bacci kwashe shi cikin dare, zai jan tashe shi daga gida kawai. Ya kama hanya daga Ka'aba zai je gidansu, a hanya sai koyi gaba ɗaya hanyar ya zama wani teku, tekun Bahar Nur. Zai dawo ka shiga kuran ba komai ba zurfi, ka shiga ka ɗibi ruwan ka sha, ka yi wanka da shi. Yau ne Allah shirya za a samu cikin annabin ƙarshen zamani. Ya riga ya sha, ya yi wanka da ruwan, kamun ya ƙara gida sai ga wata mata bai hudiya, malama ce masanin taurari, sai take cewa Abdullahi na zo wajenka ne, ina so ko nawa kake so in baka ka faɗa, ina so a daren nan ka aure ni, kuma a yau ko kwanta ni ko su ɗaya, in ya so gobe ka sake ni, ka faɗi ko nawa zan baka. Ya ce ni ba zan baki ba, ina da mata na a gida, ina je wajenta. Ka taimake ni, ka taimake ni. Ashe wata ma tana so ne wannan hasken ya koma wajenta. Sai na Abdullahi ya ƙi yadda, ya ture ta, ya je gida. Yana zuwa gida kuma ya gaishe ma gidan ya cika da ruwan tekun haske. A ita ma ce sai da Amina ta fito ta wanka, ta sha wannan ruwan hasken, a ga gidan na haske yana falfali. Ya ce Amina, gidan an kuma fitila, ta ce wallahi haske da min indillahi, haske da min indillahi. Ya ga yana kallon fuskan shi a jikinta kaman miro, kaman gilas, ita ma tana kallon fuskan shi, ita ma tana kallon fuskanta a jikin shi kaman gilas. To ya ƙara ƙarfi a wannan daren. Allah azza wa jalla ya sa ka tara mala'iku su tusi fareti a buɗe ƙofin samai gaba ɗaya, aljannatai a buɗe su. Yau ne inna kalimatullahi tammat qad tammat wa hukmuhu nafazat bi ijadin nabiyil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yau hukuncin Allah ya zartu, yau Allah ya cika hukuncin gaba ɗaya. Yau ne za a samu cikin shugaban mu Annabi sallama. A daren ya sadu da ita, hasken ya koma wajenta, gari ya waye aka gane haske ya koma wajenta, aka yi ta murna, aka yi ta barka. Baban shi bin Abdul Dalibu ya ce na ji daɗi da Allah sai na ganka a rayuwana, kuma na ga jika na gashi ya sauka ya faɗa cikin mahaifiyar shi, na gode ma Allah. To ka san yanzu nan Makka an yi fari ba abinci, tun yanzu ya kamata mu fara tanadin abinci, irin waliman da zamu shirya, da liyafan da zamu shirya, da kayyan da za a yi rana haihuwan wannan jikan nawa, gangami za a yi ƙasa ƙasa sai an gayya. Ya ce ga dukiya ka je Madina ka je ka siyo mana kayan hatsi a fara ijiyewa. To ya tafi Madina ya siyo komai da komai, a hanya zai dawo a wajen Abuwa a nan ya shahada sai na Abdullahi. Dan ƙari da ya shahada nan kuma ana cikin farin ciki a samu ciki. Daga baya kuma labari ya zo ga miji ya riga yi wa fati. Sai na Abdul Talib Shabbat Hamdu ce alhamdulillah dai tunda dai hasken da muke so magani ya riga ya samu, ai dama kowane mai rai mamaci ne, kowa mun san zai ci. In Allah sa da ni zan kula da wannan cikin, in kula da wannan dan wanda ko da operation anan ba zai kula da shi kamar ni ba.
To nan abu ya shiga faruwa, farin ciki ko ina ana zuwa barka, mutane suna zuwa barka, aljannu suna zuwa barka, mala'iku suna zuwa barka, ruhanai suna zuwa barka, dabbobin cikin gari haka suke barkowa, na daji na ruwa haka suke barka, suke murna da cewa yau annabi ya sauka cikin mahaifiyar shi, yau annabi ya sauka, yau annabi ya sauka, komai ya daidai, rahama ya zo, rahama ya zo, alhairi ya zo, jalabi ya zo, dafa'i ya zo, komai ya zo. A tafa ma annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu.